Dara ta ci gida, a yau dai ƙarya ta ƙare. Haɗin gwiwar jami'an tsaron sa-kai a jihar Zamfara sun yi wa riƙaƙƙen ɗan fashin dajin nan mai ƙaurin suna Bello Turji ƙofar rago a wata maɓoyarsa tare da gwabza ƙazamin faɗa. Hukumomin jihar sun ce jami'an sa-kai sun yi nasarar kashe mayaƙan Bello Turji fiye da 100 a farkon wannan makon. Sun gudanar da harin ne da gudunmawar wani tubabben ɗan bindiga, Bashari Maniya, wanda ya jagoranci kai farmakin a kusa da ƙauyen Cida na ƙaramar hukumar Shinkafi. Mataimaki na musamman kan harkokin tsaro ga gwamnan Zamfara, Alhaji Ahmad Manga, ya ce an ɗauki matakin ne da haɗin gwiwar gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya. 'Yan sa-kan CPG na Zamfara sun kuma samu goyon bayan dakarun JTF na jihar Borno, inda suka ƙaddamar da harin a yi da ta ƙare na bazata kan maɓoyar ta Bello Turji. Majiyoyin sun ce an kuma kashe jami'an sa-kai da wani soja sannan da Bashir Maniya. Wani ɗan jarida mai bibiyar rikicin 'yan fashin daji a arewa maso yamma ya ce daga bayanan da ya samu, an yi wa motar su Bashir Maniya kwanton ɓauna ne inda aka kashe shi tare da wasu jami'an JTF uku. Wannan dai kusan shi ne karon farko a cewar gwamnatin jihar Zamfara da jami'an tsaron da ta samar suka samu nasarar kai farmaki har maɓoyar babban ɗan fashin daji. Bello Turji riƙaƙƙen jagoran 'yan fashin daji ne da ya daɗe yana addabar sassan jihar Zamfara da sauran maƙwabtan jihohi. Hukumomi a Najeriya sun kwashe tsawon shekaru suna neman sa ruwa a jallo, kuma a baya-bayan nan sun daɗa ƙaimi a ƙoƙarinsu na kama shi, musamman bayan kashe wasu manyan 'yan fashin daji irin su kamar Halilu Sububu da Manore da Damuna. Gwamnatin jihar Zamfara ta ce artabun na ranar Litinin da haɗin gwiwar jami'an tsaro suka fara da na ɗan fashin dajin tamkar buɗe sabuwar ƙofar ci gaba da yaƙar su ne. Alhamdulillahi, an tarar da shi har gida ne inda ba a taɓa zuwa ba, kuma ya gane cewa ana iyawa kuma an iske shi, inji Ahmad Magana. Ya ƙara da cewa an kuma buga wuta, an yi nasarori da dama, inda aka kashe mutanensa wanda shi kansa bai iya ƙididdige abin da ya rasa sai daga baya. Ya ƙara da cewa duk inda ka ga gawarwaki to akasari na yaransa ne. Mataimaki na musamman kan sha'anonin tsaron ya ce Bashir Maniya ya gamu da ajalinsa ne sakamakon hatsari da motarsa ta yi lokacin da ta faɗa wani rami. Sabuwar mota ce ba duk mutum ya san kanta ba, sun taka wani rami ne mai kama da rijiya kuma suna a guje, motar ta ƙwace ta je ta faɗi, ba wai shi ne ya yi nasarar buge motar ba, a'a, inji sanarwar. Ya ƙara da cewa lokacin da aka kai musu ɗauki an samu Maniya da sauran waɗanda ke cikin motar ne ba a cikin hayyacinsu ba, saboda motar harbi ba ya ratsa ta. Alhaji Ahmad Manga ya ba da tabbacin cewa gwamnatin jihar Zamfara za ta ci gaba da farautar Bello Turji babu dare ba rana. Wallahi sai abin da ya ci gaba, alhamdulillahi, duk ɗan jihar Zamfara zai gaya maka, musamman ɗan yankin Shinkafi, sun san abin da ya faru a shekara 14. Yana gallaza mutanen shi, ya san rawar da jami'an tsaro suka taka yanzu. Ba a taɓa isko shi ba irin yadda aka tarar da shi har gidansa. Ya bayyana aniyar gwamnatin Zamfara na shigo da dakarun soji don ci gaba da tunkarar Bello Turji. A cewarsa, ko a faɗan da aka yi na ranar Litinin Bello Turji laɓewa ya riƙa yi kafin daga bisani ya arce. Shi dai Manir Fura Girke, ɗan jarida mai bibiyar ayyukan 'yan fashin daji. Fura Girke ya ce a iya sanin Bashir Maniya 'yan uwan Kacalla Dul ne wanda su Bello Turji suka kashe a shekarar 2022, amma ya tuba tare da ɗan uwansa Kabiru Maniya, inda suka taimaka wa jami'an tsaro. Ya ce faɗan yaƙi ne na sunkuru tsakanin jami'an tsaron Najeriya da su kansu 'yan fashin daji. Bayanai sun tabbatar da cewa an kai harin ne ƙarƙashin jagorancin Bashir Maniya, wanda tsohon ɗan bindiga ne ya taɓa kai hare-hare a yankunan can a baya kafin ya tuba, inda suka auka wa sansanin Bello Turji har ma ta kai da dama daga mayaƙansa sun rasa rayukansu. Wasu rahotanni dai sun ce kafin wannan harin ɗan bindiga Bello Turji ya samu labarin hakan, inda ya tattara mayaƙa da yawansu ya kai 1,000 domin tunkarar jami'an tsaron.